Ɓata lokaci ba, Dr. Habib yana kusa, zai zo ɗan ta'aliki na jawaban abokin nasa Dr. Mansur Isa Yalwa. Na san malam ba zai tsawaita ba la'akari da lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, na ma iyaye na, malamai na, manyan baki maraba da zuwa wannan waje, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aiki a mizanin kyawun ayyukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Bayan haka, yan uwa, mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya halicci duniya ya aiko manzanni da annabawa domin ya kafa wa mutane hujja. Allah ya aiko manzanni da annabawa mubashirina wa munzirin, domin su yi bishara kuma su yi gargaɗi, saboda ka a zo ranar gobe kiyama an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kada mutane ranar gobe kiyama su ce ba mu san wannan al'amari ba, wannan sako bai iso mana ba. Allah bayan aiko annabawa ya haɗa su da waɗansu hujjoji da dalilai wanda zai ƙara tabbatar da cewa su 'yan saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin su isar da wannan saƙo domin mutane su gaskata su. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma kowane manzo da kowane annabi mu'jiza domin mutane su gani su tabbatar cewa wannan abu abu ne khariqun lil ada, abu ne da ya saba ma al'ada, wanda da baya zuwa sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da ya aiko annabi Isa, annabi Musa alaihi salatu wassalam, a lokacin da mutanensa suka kware a ɓangaren sihiri da tsafi nau'i kala daban-daban, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'alqa Musa asa fa idha hiya thu'banun mubin. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sandan shi, sai sandan ta zama macijiya. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Annabi Musa ya fitar da hannunsa, sai hannun na ya kasance haske ga waɗanda suke kallo. Haka nan annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo a lokacin da mutanensa sun ƙware a ɓangarori na likitanci daban-daban. Allah yake ce mana wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhyil mauta bi idnillah. Ya cikin mu'jiza na annabi Isa alaihi salatu wassalam, zai warkar da kutare da makafi, sannan bugu da ƙari wa tuhyil mauta bi idnillah. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, farin jakada dan gatan Allah, Allah ya aiko shi ne zuwa duniya baki ɗaya, ba zuwa ga wani al'umma guda ɗaya ba. Duniya baki ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mu'jizoji daban-daban. Daga cikin manya-manyan mu'jizoji na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine Alqur'ani mai girma, littafin Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bi wasitati Jibril alaihi salatu wassalam. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. النبي صلى الله عليه وسلم bayan Allah ya saukar mishi da Alƙur'ani mai girma, sai Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu. Idan kun ga dama ku imani da Alƙur'ani ko kada ku imani da Alƙur'ani, shi sa ka sani cewa imaninka ko riƙe riƙonka da Alƙur'ani mai girma baya ƙara ma Alƙur'ani komai, face kai zai amfana a duniya da kuma ranar gobe kiyama. So haka sakacinka da Alƙur'ani ba zai cutar da Alƙur'ani da komai ba, face zai cutar da kai ne kai da kai sakaci da Alƙur'ani mai girma. Daga cikin kusosi da ake bayarwa a zamanin da, Al-Khalifa Al-Ma'mun wata rana ya ga wani Bayahude. Wannan Bayahudan ya ƙware wajen rubutu, ya ƙware wajen rubutu iri nau'i daban-daban. Sai Al-Khalifa Al-Ma'mun ya ce, ina buƙatan ka zo kai aiki da ni, ka zama musulmi, ka dinga rubuce-rubuce a wajena. Sai wannan Bayahudan ya ce a'a, ya ƙi yadda. Bayan shekara guda suka sake haɗuwa da Ma'mun, ya ce alasta sahibana fi ami awwal? Ya ce ba kai ne muka haɗa kai lokaci kaza kaza ba? Ya ce ni ne ƙwarai. Ya ce mallazi hamalaka ala hada? A baya na kira ka domin ka zama ma'aikaci na, zan biya ka da kuɗi ka zo kai aiki a ƙarƙashi na, amma ka ƙi. Yanzu kuma gashi ka zo ka shiga musulunci tsau'an, me yasa kai haka? Ya ce innani mur'un hasan al-khatti kama tara, kamar yadda kake gani ni na ƙware wajen rubuce-rubuce.
Yace na ɗauki at-taura, fa nasakhtu at-taura wa zidtu fihi wa anqast. Na ɗauki at-taura sai na rubuta at-taura, na ƙara wani abu, na rage wani abu. Sai na ɗauki at-taura na kai ma malaman wannan zamanin, na ba su at-taura, suka siya at-tauran, suka karanta, suka yi amfani da shi. Duk abin da mutum ya sa riya a ciki, kar ka ga wannan taron da aka yi, aka sa maka fararen kaya, aka ɗauke ka a hoto, wannan ya samu maka da riya, ya samu maka da girman kai. Ka sani cewa littafin Allah littafi ne da zai samu maka da natsuwa, littafi ne da zai shiryar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Da ƙarshe, Prof ya magana akan irin tagomashi da iyayen waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma za su samu ranar gobe kiyama, da su kansu mahaddatan da suka haddace su kuma suka yi aiki da shi. Da ɗan uwana mahaddaci, kai alfahari ko kuma ka so, shin ba za ka so a ce kai cikin 'ya'yan da mahaifanka suka haifa kai ne ka zama sanadiyyan da za a musu wannan tagomashin ranar gobe kiyama ba? Kai ne cikin 'ya'yan da mahaifanka suka haifa za ka zama sanadiyyan da za a sa a musu wannan ƙawa da wannan kwalliyar ranar gobe kiyama. Hakika wannan abun alfahari ne. Wata yarinya an taru ana tattaunawa irin bitan, ana cewa kowa ya faɗi hadafin shi a rayuwa. Me kake so ka zama a rayuwa? Me kake so ka haƙaƙa? Me kake so ka cimma a rayuwa? Sai ta ce babban burinta shine ta haddace littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane suka ji mamaki, kowa ya tashi ya ce ina so in zama kaza, ina so in zama shugaban kaza, ina so in zama kaza. Ita ta ce tana so ta haddace littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce me dalilin ki? Me yasa kike so ki haddace littafin Allah bayan ga abubuwa na ƙawa na duniya, na ci gaba na duniya? Ta ce babban burinta shine ranar gobe kiyama ta zama sanadiyyan da za a sanya ma iyayenta wannan kaya na zinari, wannan kwalliya da naɗin sarauta da za a ma iyayen wanda ya haddace Alkur'ani ranar gobe kiyama. Muna taya ku murna, Allah ya sa albarka a cikin wannan ƙoƙari da kuka yi. Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa ku gajiya. Shugabannin wannan makaranta, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya albarkaci wannan makaranta, Allah ya zama da ƙasashen mu lafiya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi Dr. Habib, Director Africa TV3. A daidai lokacin da Dakta yake ta'aliki, mun samu isowar ɗaya daga cikin manyan bakinmu, wato Honorable Shehu Buba, zababben sanatan Bauchi ta Kudu, wanda kuma ba abin mamaki ba ne idan aka ga irin su Shehu Buba a harka na addini, dama abin da aka san su da shi kenan, wanda har suka je suka shiga siyasa, kuma muna da tabbacin a wakilci da zai yi farko addini zai fara wakilta kafin sauran abubuwa su biyo baya. Allah ya saka masa da alkhairi. Har wa yau daga cikin waɗanda suke ba da gudumawa a wannan tafiya, kun san masu sarautun gargajiya, shugabannin addinai, duk da ana cewa a daina ce masu sarautun gargajiya, shugabannin al'umma kuma su ne shugabannin addini. Akwai shi kansa mai masaukin baki wanda a ƙarƙashinsa wannan anguwa take, wato Alhaji Abubakar Abdullahi Galadiman Turum kenan, wanda wakilinsa tuni muka gabatar da shi, Malam Sulaiman Abdulhamid Wamban Galadiman Turum da yake zaune, a isar mana da saƙon godiya da addu'o'in fatan alkhairi wa shi Galadiman Turum da irin gudumawa da yake bayarwa a wannan anguwa, musamman ta ɓangaren addinin musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai jawabin manyan baki wanda zai zo bayan jawabin shi wanda ya assasa makaranta. Bayan idan ya gama nasa, sai shi Honorable Shehu Buba zai jawabin manyan baki, la'akari da cewa yana hanya ne. Amma ina amfani da wannan dama in sake bawa manyan bakin mu haƙuri na ci gaba da zama da suke yi ake wannan abu. Na tabbata saboda girman addini da ake gani da girman Alƙur'ani mai girma da muka taru don shi yasa aka zauna fiye da awa 2 tuntuni ake abu ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya sa muku a mizanin kyawawan ayyuka. Wanda ya asasa makaranta, Malam Ishaq Yusuf Langa, wanda duk sanadinsa ne muka taru a wannan waje, zai yi jawabinsa. Daga bisani Sanata Shehu Buba sai yi jawabin manyan baki. Kafin mu sallami sanata, akwai wasu daga cikin ɗalibai da zai raba musu kyaututtuka, musamman waɗanda suka yi hazaƙa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى نبي جاء بالكتاب كالشمس في دهاها، وجاء بالسنة كالقمر إذا تلاها.
ومن عمل بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخابط وتوادد في ظلمات الليل إذا يغشاها. ثم أما بعد، فيا أيها المستمعين الكرام والمستمعات، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيا أيها الوجوه النيرة الطيبة، إخواني في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة، تحية من عند الله سبحانه وتعالى لو رفعت إلى السماء لكان بدرا منيرا، أولها سلامة وسطها رحمة وآخرها بركة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma sanata mai wakiltan Bauchi ta Kudu, Mujaddadi Shehu Buba Umar, mai girma shugaban wannan taro, abokina kuma babban aminina, injiniya kuma Honorable Abdullahi Siraja Jibrin, mai girma wakilin babban yayana, wato wakilin mai martaba Sarkin Wasai Alhaji Dr. Muhammad Sambo OFR, wanda ya samu babban wakilci na masu zaɓen sarakuna a ƙasan Wasai, shine wato Galadiman Wasai, muna tare da shi a wannan waje. Sannan wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, abokin karatuna a kujera ɗaya kuma abokin shawara na, wakilin tarihin Bauchi Alhaji Ado Ɗarini, muna tare da shi a wannan waje. Babban shehin malami, uba a gare mu, murabbi gare mu, Fadilatu Sheikh Aminu Qasim, mataimakin shugaban Fityanul Islam na jihar Kaduna, muna tare da shi a wannan waje. Babban amini kuma malami Sheikh Dr. Mansur ko kuma Professor, mun rage ma malam matsayi Professor, wato Esquire Dr. Mansur, Professor Mansur alkali kuma lauya mai ɗaukaka ƙara Mansur Isa Yalwa, muna tare da shi a wannan waje mai albarka. Muna tare da wato Fardan Kudin Bauchi, shi ma muna tare da shi. Akwai kuma amini na ɗan uwa, shugaban Afirka TV3 Dr. wato Habib Tahir, muna tare da shi a wannan waje. Akwai gwani ɗan gwani gangaren gangaren, kun san gangaren ko? Shine wato Honorable, gashi ɗan kasuwa gashi kuma attajiri kuma ɗan abin nan ɗan siyasa, wato Honorable Umar Yahuza Bauchi, muna tare da shi a wannan waje. Muna tare da makocina wato ɗan majalisa mai wakiltan Sade Lanzai, mai girma a Professor Isyaku Cinade, mai girma sarkin wajen Bauchi, mai girma sarkin Kudin Das, mai girma wakilin wato Galadiman Turin, mai girma wakilin babban malaminmu kuma mahaifinmu Dr. Alasan Dikko, da sauran manya-manyan baƙi da 'yan uwana ɗalibai, mutanen jihar Kaduna, mutanen jihar Kano, mutanen wato mutanen Kafancan, mutanen Plateau da mutanen Bauchi da wanda suke wajen Bauchi gaba ɗaya, na gabatar da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ina godiya matuƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ƙaddarawarsa ya nuna min wannan rana mai farin ciki, wanda na ga mutane masu tarin yawa. Muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan shugaban taro ai na faɗe shi, Honorable Abdullahi ko Raja Jibril, na faɗe shi. Muna godiya ma Allah maɗaukakin sarki, sannan muna godiya wa mutane. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Wannan makaranta tamu na fara ta da ɗalibai guda biyar, wanda ɗalibai guda biyar ɗin nan suna da uku suna daga cikin wanda aka fara da su a cikin masu saukan nan a wannan gate ɗin na gidana. A wurin na fara wannan makaranta mai albarka. Kafin daga nan ta fara haɓaka, ba a shi daga cikin gidana ba, muna da ɗalibai guda 72 a cikin wannan gida muke karatu da su. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara muka gina masallaci, yanzu muna da ɗalibai aƙalla wato guda 230 Wayanda suke karatu a wannan makaranta mai albarka. Da wannan makaranta tana buƙatar gudunmawa mai yawa, tana buƙatar wato permanent site ɗinta, wurin da za a gina. Sannan yanzu idan ana ruwa muna yawan samun matsaloli inda yara za su zauna, ƙarshen ta ruwa koran mu yake yi, ba a samu a yi karatu. Saboda haka wayannan masu girma, masu martaba, musamman babban amini na mai ƙoƙari, Injiniya Abdullahi Siraja Jibrin, ga kuma babban baƙonmu wato Sanata Shehu Buba, da manya-manyan attajirai, muna fata za su tallafa, za su taimaka wajen ganin an tallafa wajen wa'annan yara sun ci gaba. Wannan makaranta ana so a ɗiba ɗalibai, amma saboda rashin yanayin gurin da za a zauna shi yasa ba ma karɓan ɗalibai. Saboda haka a taimaka a tallafa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku godiya, ba mu za mu muku godiya ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki idan kuka tashi komawa ya komar da kowa gidansa cikin aminci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, Allah ya tsindima kowa a tsakiyar aljanna ba a gefen aljanna ba. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala, wannan shugabanci da za a shiga sabo, Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka, Allah maɗaukin sarki ya jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin wanda ya assasa wannan makaranta, kuma duk sakonninsa a fili suke, ya yi su gyari-gyari. Ina da yakinin sako ya isa duk kunnuwan da ya kamata su isa, kuma muna da tabbacin za a ga sauyi in Allah ya yarda. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu gayyato babban baƙonmu, Distinguished Senator Shehu Buba Mujaddadi, wanda zai zo ya yi jawabin babban bako. Kafin jawabin nasu za mu gayyato ɗalibai guda uku da suka tsaya saka, amma shi idan ya zo tsaya shi zai ba su wato kyaututtukansu, daga nan sai jawabinsa.
الحمد لله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina neman amin ahuwa da in tsaya akan matakan gaisuwa da aka riga aka tabbatar da su na gaida manya-manyan baƙinmu da suka zo da malamanmu da wayannan ɗalibai. Bayan haka ina godiya wa Allah madaukakin sarki da ya ba ni dama na zo wannan waje mai albarka don shaida yaye ɗalibai waɗannan da suka haddace Ƙur'ani ko kuma suke sauka. Ina godiya ƙwarai da gaske, musamman wa shi abokina Honorable Engineer Abdullahi Siraji Jibril, wanda ya mika min takardar gayyata, da kuma shi malami da ya asasa wannan makarantar, da malamai da ɗaliban. Ina wa kowa fatan alheri, ina godiya, Allah ya saka alheri. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma za ku ga cewa na zo an bani dama na yi magana, za a min ahuwa. Kamar yadda na faɗa, muna kan hanya ne kuma ba mu zo da wuri ba, kuma aka katse program ɗin don a saurare mu. Wannan ma ina godiya, Allah ya saka da alheri. Bayan haka ina wa wayannan ɗalibai da suka haddace wannan littafi na Allah, Alƙur'ani mai girma, ina musu fatan alkhairi, kuma ina fata Allah sa wannan Qur'ani da suka haddace ko da suka sauke ya amfane su, ya amfani iyayensu, ya amfani al'ummar musulmi. Kuma Allah ya rene su, Allah ya rene imanin su, Allah ba su ikon aiki da aiwatar da abin da suka karanta da kuma abin da suka haddace. Allah albarkaci rayuwarsu. Ina godiya ƙwarai da gaske, ina godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan jawabi ne cikin a taƙaice shi ke jawabi da zan gabatar. Ina godiya, ina godiya, Allah ya saka alkhairi. Wannan makarantar zan ba ta gudunmawa naira miliyan 1 domin a aka abubuwa. Su wayannan ɗaliban da na ba su award na uku, wanda ta zo na ɗaya da na biyu da uku, kowa na ba su naira 100,000 a fi sabilillah, insha Allah ta'ala. Kuɗi naira miliyan 1,300,000 za a ba da shi a hannun malamin su yanzu insha Allah ta'ala. Ina godiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So ɗaliba ta ɗaya, ta biyu da ta uku duk kuna da naira 100,000 100.
In ji Honorable, wato Sanata Shehu Buba. Makaranta kuma za a bata naira miliyan 1 kamar yadda alkawari, kuma yanzu yanzu za a ba wa malamanku wanda na mata alkawarin kuɗin aiki na, to za a mai da hannun kyauta baya, amma in ta sake bani kyauta. Kun sa aka ce idan ɗa ya sa iyayensa kuka ba ƙaramin babban zunubi ya yi ba, amma irin wannan na tabbata ko ina iyayensu suke suna nan suna kukan daɗi. Allah ya saka da alkhairi. Ko malam mun kai inuwa shine mahaifin wa'innan yara biyu, Fatima da Safiya, ita kuma Malam Adamu Ala shine mahaifin ita Mariya. Allah ya saka muku da alkhairi da kuka jajirce ‘'ya'yanku suka samu karatu Alkur'ani mai girma. Bari mu kira ɗalibi ɗaya a cikin maza ya zo ya wakilce mu duka mazan nan, duk da yake ɗazu Alaramma Umar Yahuza Bauchi ya mana karatu, amma dai tunda matan sun yi da yawa, ina Usama, zo ka mana karatu daga cikin littafi mai tsarki ko da ayoyi biyu ne, sai kuma a ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Takbir. Ko a yanzu na ga aka watse ai an gama ko? To ba tare da bata lokaci ba, bari mu yi sauran abubuwan da suke gabanmu. Za a miƙa wa ɗalibai takardar shaidar kammala makaranta. Bari mu fara gayyato ɗaya daga cikin manyan baƙin mu, Sheikh Aminu Kafancan, wanda zai ba wa wasu daga cikin ɗaliban certificate. Usama Isa Mamman ya fito ya karɓi certificate ɗin saƙon Sheikh Kafancan. Na Usman Abdullahi, kai ma ka matso kafin malam ya iso. Usman Abdullahi shine zai karɓi certificate na biyu. Muna ƙara godiya da fatan alkhairi wa manyan malamai na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, wanda kowane abu da ya shafi addini za ka dinga ganin su. Ubanmu Profesa Isiyaka, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah Prof, abubuwan da kuka shuka na alkhairi, in Allah ya har bayan mutuwan ku za a ci gaba da muku addu'o'in fatan alkhairi. Usman Abdullahi ko wakilin tarihi Alhaji Ado Ɗan Rimi shi zai ba wa Usman ko Usman Abdullahi. To muna gayyatar mai girma sarkin Kudun Das, muna gayyatar mai girma sarkin Kudun Das wanda zai ba wa Musa Muhammad Baba. Musa Muhammad Baba ya fito, sarkin Kudun Das ne zai ba shi certificate. Daga ba da wannan certificate, iya abin da ya rage mana jawabin shugaban taro ne, sai kuma na uban taro. To yanzu za mu kira babban malamin mu Profesa Mansur Isa Yalwa ya ba da certificate. Aminu Munkaila ya fito. Malam Aminu Munkaila, to ƙaramin su babban su, babban malami zai baka certificate. Allah ya saka a malam zaka da. Sai shi shugaban taro, Injiniya Abdullahi Sirajo Jibrin da Sadiq Tijjani, Director Africa TV 3, shine zai ba da certificate na gaba. Zai ba wa Yusuf Sa'idu Yusuf. Yusuf Sa'idu Yusuf, ka zo karɓi certificate ɗinka. Honorable Sabo Sade shi zai ba da certificate na gaba. Honorable Sabo Sade yana kusa.
Za mu gayyato ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci da ya zo tun daga Kafancan na jihar Kaduna, Sheikh Aminu Kasim. Duk da yake na ga malam ɗazu mun wahalar da shi sosai ya fito, amma da yake na ma an shafe duk tsawon shekaru ana hidima wa addini ne. Akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم بوجهه الكريم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Al'ummar musulmi masu girma, shugabanni masu albarka, shugabanni abin nunawa kuma abin alfahari, waɗanda suka san kansu ta hanyar sanin girman addininsu. Sanin kansu da sanin girman addininsu shi yasa suka amsa wannan gayyata, suka bar duk abin da suke yi, suka bar harkokinsu, suka bar gidaje da ayyukansu, suka zo cikin talakawansu, aka zauna tare da su tun daga lokacin da aka fara wannan al'amari har ya zuwa wannan lokaci da ake tunanin rufe taro da addu'a a sallami jama'a, kowa ya koma gida, sai kuma Allah ya sake nuna mana shekara mai zuwa in Allah ya sa muna cikin masu rai. Muna fata kamar yadda maluma suka yi ta bayani, masu nasiha suka yi ta nasiha, inda aka yi ta faɗakarwa, aka jawo hankalin shugabanni, aka jawo hankalin malaman makaranta, aka jawo hankalin shugabanni, aka jawo hankalin har 'yan siyasa ma, wanda galibi a irin al'adunsu a da ba a saba ganin, duk da cewa dai musulmai ne su, kuma jama'arsu musulmai suka zaɓe su, amma kuma Allah cikin ikon shi idan al'amari ya tashi na addini sai ka ga irin riƙon da suke ma al'amarin addini ba irin riƙon da ya kamata a ce sun yi ne ba. To amma Allah da yake mai iko ne, Allah da yake mai jarraba bayinsa ne, sai a wannan shekara ko in ce a zaɓe da aka yi na bana, sai Allah ya yi wani abu wanda idon kowa sai ya buɗe a ƙasar nan. Mutane suka gane cewa ashe addinin nan dai wanda shine girmanmu, shine darajarmu, shine kuma biyan buƙatunmu duk gaba ɗaya da muke nema a duniya. Ashe idan muna so buƙatun su biya a wajen Allah, to sai mun nuna ma Allah ɗin cewa mun san girman addininsa. Wannan shine abin da Allah ya yi, abin da ba a taɓa tsammani zai faru ba ya faru a wasu jihohi waɗanda gwamnonin da suke mulki a wannan jihohin su riga ba su da shakka cewa irin yadda aka saba yi a baya, a bana ma haka za a yi. Amma Allah cikin ikon shi sai aka wayi gari wanda ya sha da ƙyar ya sha da ƙyar, wanda kuma bai tsammanin ƙeyarsa za ta taɓa ƙasa, ƙeyarsa ta taɓa ƙasa. Ya gama gwamna ɗin, ya nemi ya je gaba a matsayin sanata, amma kuma Allah cikin ikon shi ya gwada shi a wajen mutane ya zama abin misali. To muna fata wa'annan sanatoci da suka amshi kujeransu a halin yanzu, da wayannan 'yan majalisa da suka amshi kujera na wasu a cikinsu a halin yanzu, a matsayin federal ne ko a matsayin jiha ne, to muna fata sun wa'azu, sun faɗaku da irin abin da malamai suke gaya musu. Muna fata wannan ya zama ishara, ya zama abin lura, wanda yake halinsu ya canja daga irin halin da aka san magabatansu suke yi, wanda bayan an zaɓe su, talakawan da suka zaɓe su ba su ma sake ganin su. Idan ma sun gan su, tsakaninsu da su sai dai daga nesa ya haka, hello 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 hello, shikenan.
To yanzu gashi Allah fa ya gwada ma mutane, ya gwada ma masu mulki cewa fa yadda suke tsammani ba kullum haka zai dinga tabbata ba. To muna fata Allah ya sa wayannan 'yan siyasa namu, Allah ya sa sun ɗauki darasi, Allah ya sa daga wannan karon talakawa da sauran malamai masu nasiha suna cewa mutane a faji tsoron Allah, a faji tsoron Allah. In fa kuna ganin kaman yaya ne yaya ne, to Allah fa na iya ikonsa. To bana gashi Allah din yayi ikonsa. Muna fata don Allah don Annabi, kamar yadda muka ga misali yanzu yanzu nan a wajen ɗaya daga cikin wakilai na wayannan sanatoci na ƙasa wanda ya fita yanzu nan, mun ga an yi kuka ne kawai guda ɗaya kuma a lokaci guda. Mun ga yadda ya fito da abin da ya fito da shi, wanda a wajen su ba komai ne ba, ya kuma bayar da shi saboda Allah, saboda taimakawa addinin Allah, saboda taimakawa ci gaban wannan makaranta. To muna kira ga sauran wanda suka nema a yanzu suna kotu, suna fatan suna da hujja cewa ba shakka su suka ci. To muna fata in ya tabbata haka, Allah ya dubi zuciyarsu, abinda suka nema ɗin nan aka ce ba su ba ne, aka ce an je kotu, to a ƙarshen al'amari Allah ya dawo musu da al'amarinsu. Wanda kuma a'a Allah ya riga kaddara ba su suka ci ba ko ba nasu ba ne, to wannan ya zo musu aya nan gaba su gane cewa idan suna son su mutunci a wajen Allah, idan suna so in sun ɗaga hannu ko maluman da suke musu addu'a sun ɗaga hannu, ko iyaye da suka haife su sun ɗaga hannu suna musu addu'a, to muna fata in suna son wannan addu'a ya samu shiga a wajen Allah, to tun yanzu shekara 4 kamar wasa ne, yanzu yanzu nan za a ce shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4 ta ƙare. To ku fara yi wa kanku dashi, ku fara dashe tun yanzu, ku fara gano menene kurakuranku a baya, ku fara gano menene bukatunku a nan gaba. Idan aka yi sa'a wanda suke kai ɗin a halin yanzu ba su faɗaka ba, ba su ankara ba, to sai kaga cikin ikon Allah in zaɓe ya zo an sake maimaita abin da ya faru a bana. Muna fata duk abin da za a maimaita ya zama al'umma alhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata kuma iyaye kamar yadda aka kira su aka ce su sani fa wani nauyi ne a kansu mai nauyi babba wanda Allah ya ɗora musu, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan nauyi na tarbiyyar ƴaƴanku, wannan nauyi na kula da cewa ƴaƴanku sun zama mutanen kirki, abin alfahari a tsakanin al'umma, wanda in sun wuce za a riƙa duban su ana tuna ku ana muku addu'a na alhairi. To ku sani cewa wannan nauyin ne malamai suka ɗauke muku. Ku je ku ta siyasa, ku je ku ta nomanku, ku je ku ta kasuwancinku, ku je ku ta duk wasu harkoki da za ku yi a rayuwa. Malami ya zauna ya ɗaure kansa, ya hana kansa sukuni bayan kasuwar da kuke shiga da shi, wanda al'amura suke tsada ɗin nan, kasuwa ne kuke tsada da shi, kuke shiga da shi. Ku ba ku jin tsadan saboda kun cika aljihunku da abin da kuka cika, kuma ku taimaki addinin Allah, Allah ya kiyaye wasu daga cikin ku sun ki. Malamin nan kuma ya tsaya tsakani da Allah shekara da shekaru, abin kunya, abin bakin ciki. Yanzu tun da wayannan yara suka yi, wani mai kishi ne bai ji daɗi ba, jin daɗin ne yasa har wani ya abin da yi. To a ce kuma yanzu har yanzu makarantar nan ba ta da matsuguni na dundundun a wannan gari irin na Bauchi, garin addini, garin da ya suna na bayin Allah mutanen kirki. To don Allah don Annabi iyaye, aƙalla ba a kasara ba, in ma ba mai ba, don Annabi kada ku yarda ku yi wasa da biyan kuɗin makaranta na 'ya'yanku. Bayan kun biya kuɗin makaranta na 'ya'yanku, ku bibiyi bayan shi ma da wasu alhairan wanda yake in Allah ya yarda in kun yi don Allah, to Allah fa zai dube ku kuma inda ba ku tsammani, a lokacin da ba ku tsammani, kuma Allah zai muku abin ku. Muna fata Allah ya mana alhairi gaba ɗaya.
Sauran kuma maluma, kamar yadda Profesa ya ce, don Allah don Annabi ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da yin abin da kuke yi, kuna yi don Allah ne, ko ku samu sakamako a duniya. In an ba ku miliyan ɗari ɗari a kowane wata, wallahi ba biya ku ba. Abin da Allah ya ajiye muku a kiyama wallahi shine mafi alkhairi. To saboda kar ku damu, kar ku ce za ku yi fushi saboda wasu iyayen suna wasa da haƙƙinsu, ba sa nuna sun san darajar abin da kuke musu. Allah yana gani, kuma lokacin da Allah zai muku abin da zai muku na alhairi, wallahi kaman gobe gobe ne, wallahi za ku yi farin ciki, ku farin ciki a duniya, ku yi farin ciki kuma a lahira. Kamar yadda Dr. Habib ya faɗa, a samu ikhlasi dai, a samu ikhlasi dai a cikin abin da kuke yi. Ku kuma yara,
Wayannan yara wanda aka taru saboda ku, ku zama jakadu na wannan makaranta na gaskiya, ku zama jakadu na al'ummar musulmi na gaskiya ta hanyar halaye da ɗabi'unku da tarbiyyanku. A duk inda za ku samu kanku a nan gaba da kuma inda Allah zai kai ku, ku zamanto kuna aiki a wajen a nan gaba, ta yadda daga an gan ku kawai saboda kyawun halinku sai a ga musulunci ne kawai gashi a fili. Don Allah don Annabi muna fata ku yi haka, kar ku yi abin da za ku bai wa musulunci kunya ko ku bai wa musulmi kunya. Ubangiji Allah shi kiyaye. Shi kuma wannan malami, shugaban wannan makaranta, Ustaz Ashek Malai Saka, muna masa addu'a na fatan alhairi, muna kuma yi wa Allah godiya da Allah cikin ikon shi ya yi amfani da shi ya raya wannan unguwa, ya kawo alhairi a wannan unguwa, ya jika zukatan al'umman da suke zaune a wannan kewaye, kowa ya ji daɗi saboda wannan abin alhairi wanda ya kawo wanda babu irinsa. Dama Allah ya ce walaula daf'ullahu nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ard. Ba don Allah yana taimakon wasu da wasu ba, yana raya wasu da wasu ba, wallahi da ƙasa ta lalace. To shi wannan malami Allah ya raya wannan anguwa da wannan yanki saboda kyakkyawan niyyarsa da kasancewansa a cikin wannan al'umma. Muna fata Allah ya yawaita mana irinsu a cikinmu, albarkar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ba zan tsawaita ba, lokaci ya riga ya nisa. Dukkan wanda ya zo nan mai buƙata a wajen Allah, daga sarakunanmu zuwa 'yan siyasanmu zuwa masu kuɗinmu zuwa sauran jama'armu wanda suka zo na nesa da na kusa, suka yi haƙuri suka zauna saboda Allah, saboda girmama sha'anin Alƙur'ani. To muna fata su ma Allah ya girmama su, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu na alhairi, Allah kuma ya yi musu yadda suke so, Allah ya kare su, ya kare iyalansu, ya kare 'ya'yansu, ya kare iyayensu, ya kare matsuguni ko mazauninsu a duk inda suke. Duk wani mugu kar ya zo kusa da wurin, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanyoyinsu ma da suke tafiya suke kaiwa da kowa, da mu ma inda muke tafiya muke kaiwa da komowa, duka albarkan wannan sha'ani da aka yi a yau, wanda mun tabbatar akwai yardan Allah a ciki. To muna fata mu ma yadda muka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Maluma na kirki masu yin aikin alhairi ba dare ba rana don su ga al'umma ta gyaru, an rage mutanen banza, lalatattun ƴaƴaye, 'yan daba masu sace mutane da masu yin abubuwa da suke kuntatawa mutane. Wallahi wallahi wallahi, idan ana irin wannan taro, iyaye suna matsawa, suna tura 'ya'ya makaranta, suna bibiyan sawu, ana zuwa makarantar ko ba a zuwa. Komai yadda zuciyan yaro ta fara karkacewa, idan uba na bibiyan sawu ya haɗa kai da malamai, wallahi wallahi za ga Allah ya gyara abin, Allah kuma ya canja abin. To muna fata Allah ya canja mana, Allah ya sa mu ji alhairi, mu ga alhairi game da wannan makaranta da sauran makarantu na alhairi, makarantu na Islama wanda muke da su a ƙasa gaba ɗaya. Da wannan nake cewa mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka wa duk wanda ya zo nan da alhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bahaushe ya gaskiya da ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Waɗannan jawabai na malam an taɓa kowane ɓangare, tun daga kan shugabanni, su kansu malamai, ɗalibai da ma duka al'umma baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon amfani da dukkanin waɗannan abubuwa da muka ji daga bakin malam. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Abu da yake kusa da na ƙarshe, ku ƙara haƙuri, musamman yara-yara da kuke zaune a rana.
Ba ranan banza kuke sha ba, in Allah ya yarda Allah yana rubuta muku lada, tunda kun zo ne abu na addini, balle kuma su manyan mutanenmu, manyan baki, duk da zafi da ake ciki sun ci gaba da haƙuri sun zauna. Jawabi na kusa da na ƙarshe shine shugaban taro, Injiniya Abdullahi Siraja Jibrin, wanda zai zo ya gabatar da jawabinsa. Kafin isowar shi injiniya da muke wannan taro a ƙarƙashinsa, muna marabtar ɗaya daga cikin matasa masu kishin addini da ya taso takanas ta Kano tun daga ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Adamawa, wato jihar Borno kenan, wato shine Bunu Abacha, shugaban matasa ne na jam'iyyar APC. Allah ya saka da alkhairi. Mutanen Borno dama an san ku musamman a harka ta addini da Alkur'ani. Injiniya, shugaban taro, bismillah. Daga injiniya sai shugaba gaba ɗaya, wato uban taro, sai mu rufe taron da addu'a.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka domin mu taya 'yan uwanmu murna wayanda Allah ya zaɓe su, wayanda suka samu dacewa a ƙarancin shekaru, suka samu hadda na Alƙur'ani, littafin da ya fi kowane littafi a duniya, littafin da muke ƙarƙashin dukkanin wani al'amuranmu da muke gudana, muke bibiyan wannan littafi a koda yaushe dare da rana. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba su dama suka yi wannan haddan Alkur'ani. A lalle babu shakka Alkur'ani yana da tasiri musamman a cikin rayuwarmu a matsayinmu na musulmai. Kuma da zaran mun yadda Alkur'ani, to mun shiga halin ha'ulayi wanda ba ma fatan haka. Saboda haka a koda yaushe muna ƙara ma 'yan uwanmu ƙarfin gwiwa domin mu ga cewa sun bibiye wannan littafi a koda yaushe, mun karanta shi, mun samu albarkan da yake cikin shi, kuma ya zama mana guidance a rayuwarmu, ya zama dukkanin abin da ya shige mana to mu koma cikin Alkur'ani, mun yi imani da Allah akwai mafita ko menene. Kowane yanayi aka samu kai, idan an koma cikin Alkur'ani to za a samu mafita da yardan Allah. Ina so in ɗan ba da wani labari na abubuwan da suka faru da mu a baya. A lokacin muna makaranta, mai martaba, akan tashe mu da bayan sallan asuba mu yi karatun Alkur'ani. To a wannan lokaci mukan yi, wasu har daga cikinmu sukan yi dodging a gudu a je a ɗan ɓuya a wani waje saboda a samu bacci. To amma abin da yake ba mu mamaki dukkaninmu wayanda muka gama wannan makaranta, a halin yanzu in Allah ya sa kai mu bayan asubahi, idan ba mu lazumci Kur'ani mun karanta ba ma, to a gaba ɗaya ranar ma ba ma jin daɗi. So wannan yana daga cikin abubuwa da nake tunawa, wanda nake ganin lalle idan ka koma ga Kur'ani to dukkanin al'amuranka za ka samu mafita a ciki, kuma ɗan adam ba zai taɓa taɓewa ba. Saboda haka mu yi ƙoƙarin wajen sa 'ya'yanmu su dage da irin waɗannan makarantu, ba lalle na boko kawai ba, har na Arabiya. Kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa hakkin malamai, abin da ya shafi karatun Islamiyya, ba a yi wasa da shi ba, kamar yadda ba a wasa da na boko. So da yawa wani zai zo ya same ka ya ce, "Ranka daɗe, ɗana, ‘ya'yana ba su je makaranta ba." To amma in ka bibiya sai ka samu makarantar na boko ne. Zai wuya ka ga wani ya zo ya same ka akan ‘ya'yansa akan Islamiyya, saboda ana ganin kaman kuma shine rayuwar. Karatun boko da yawa kusan masu kuɗi a duniya ma wayanda suka shahara, wayancinsu ma ba su kammala karatun bokon ba, kuma Allah ya azurta su. To idan wannan shine success na rayuwa, to lalle ba sai ka yi shi ba ma za ka ci gaba a rayuwa, matuƙar ka riƙe Alkur'ani, ka riƙe addini. So da yardan Allah, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda muka saba ba da gudumawa a wannan makaranta, Da dukkanin makarantu da suke cikin garin Bauchi da ko'ina muka samu kanmu, mukan zama wakilai ne na addinin Musulunci. Mu abin da muka ɗauka, ba mu da wani abin da ya fi addinin Musulunci, kuma babu abin da za mu tsaya mu yi wakilci bilhaƙi da gaskiya mu amfana a duniya a lahira irin mu yi wakilci wa addininmu. Saboda haka a duk yanda muke, mu ambassadors ne na Musulunci, kuma za mu ci gaba da ba da gudumawa a ko da yaushe insha Allah. Ina yi ma ɗalibai fatan alheri wayanda suka samu kansu a cikin wayanda suka yi sauka a wannan makaranta mai albarka, kuma ina ƙara wa shugabannin wayannan makaranta ƙarfin gwiwa da su ci gaba da dagewa wajen sadaukarwa. In Allah ya so ya yarda, duk halin da suka shiga Allah zai ba su mafita da yardan Allah. Da ƙarshe za mu ba da gudumawa wa wayannan ɗalibai wayanda suka yi na ɗaya har zuwa na uku, domin dukkaninsu na ga mata ne. So da zan yi son kai in sa wani namiji a ciki, to amma haka tsarin yake, na ɗaya da na biyu da na uku dole za mu tallafa musu. Amma abin da nake ba su shawara, abin da muka ba su yanzu, su yi ƙoƙari su yi wani sana'a da shi, su sa a asusunsu su ya zama musu jari na yin wani abu wanda za su dogara da kansu har izuwa lokacin da za su girma su ma su zama mutanen kansu da yardan Allah. Saboda haka, kamar yadda Shehu Buba sanata ya ba da ₦100,000 wa kowannensu, ni ma na ƙara musu ₦100,000 ɗari domin su amfana da shi. A makaranta kuma za mu ba ta ₦200,000 domin a sa wannan asusu. In Allah ya so ya yarda, a hankali kuma za mu ci gaba da taimakawa kamar yadda muka saba, domin ganin an samu muhalli wa wannan makaranta yadda za a ci gaba da karantar da 'ya'yanmu. Ƙasashe da yawa idan mun je mukan ga masu arziki sukan ɗauki dukiyoyinsu su bayar, wani ya sa gidan haya, duk hayan da za a dinga biya ma yana tafiya ne wajen kuɗin makarantar 'ya'ya ko yana kabarin shi, amma wannan hotel tana nan ana gudanar da al'amura, kuma duk abin da aka samu yana komawa wajen gudanar da al'amura ne irin na addini. Saboda haka muna encouraging mutanenmu da a ci gaba da wannan. Allah ya saka wa malamanmu da alheri wanda suke aiki ba dare ba rana. Yau idan da za a ce malamai a Najeriya su yi shiru kawai na tsawon wata 6, ban san irin rudanin da ƙasar nan za ta samu kanta ba. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri. A faɗa muku ba daɗi ku yi shiru, a faɗa muku mai daɗi duk dai kuna ji. Saboda haka wannan aiki da kuke yi, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Na gode ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir. Na ji tun ɗazu ma ko riga kun yi, musamman ta ɓangaren mata, a sake maimaitawa, a takbir. To Allah ya saka da mafificin alkhairi. Mu a matsayinmu na 'yan jarida ba mu da jam'iyya, amma muna da ƙuri'a, kuma muna haƙaito abubuwan da su malamai suke faɗa. Ɗazu malam ya ce ku zaɓi wakilin da zai wakilci addini. To Allah ya kai mu shekarar 2023. Wai in ji malam, ku zaɓi wakili da zai wakilci addini kafin a je a ce na ce, ni ba ni na ce ba. Malam ne ya ce a zaɓi wakilai waɗanda za su wakilci addini. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna miƙa godiya ta musamman wa 'yan agaji da su kansu jami'an 'yan sanda da sauran shugabanni, musamman waɗanda suke ta faɗi tashi wajen ganin komai ya tafi daidai a wannan taro, su kansu malaman makaranta da sauran shugabanni 'yan agaji da ma mata daga cikin 'yan agajin da su jami'an 'yan sanda. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je ga jawabi na ƙarshe, shine jawabin uban taro gaba ɗaya. Na so a ce wakilin Sarkin Bauchi yana nan, wakilin tarihi, a matsayin wanda zai gabatar da mai martaba Sarkin Wase. To amma na ga wakilin tarihi an kira shi wani muhimmin abu, bai samu ya zauna ba. To da umarnai ko kuma da amincewan shugaban taro, a matsayina na ɗan ƙaramin ɗan jarida, zan gayyato shi mai martaba Sarkin Wase wanda zai mana jawabi a matsayin uban taro. Da Allah jama'a a saurara, A saurari jawabin iyayen ƙasa a matsayinsu na shugabannin addini. Mai martaba Sarkin Wase ya samu wakil, wato wakilci ne na hakimi a Wase ta Arewa. Wato ranka da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ko mai martaba ubanmu shine mai martaba Sarkin Bauchi, wanda wakilin tarihi ya wakilce shi. A Barden Kudun Bauchi, Sarkin Kudun Dass, manyan 'yan siyasa, maluma, shi proprietor na wannan makarantar, ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kafin in tendering apology na shi mai martaba Sarkin Wasai, da na zo, abin da ya fara bani tsoro da difficulty shine the protocol. Shi mai martaba Sarkin Wasai aka ce shi ne father of the day, amma the difficulty here is how a father can be a father over a father. Mai martaba Sarkin Bauchi shine uban Sarkin Wasai. Yadda mai martaba Sarkin Wasai zai zama uban mai martaba a matsayin shi a nan shine ya fi ba mu tsoro da difficulties. Saboda haka protocol ya zama mana very difficult. However, duk yadda muka sami kanmu haka za mu bi shi. Wannan observation ne muka yi kawai. Inda an ce mai martaba Sarkin Wasai wani babban bako ne kawai, da zama da sauƙi. Na biyu shine a madadin mai martaba Sarkin Wasai Alhaji Dr. Muhammad Sambo Haruna, wanda aka fi saninmu da Sarkin Dutse a Najeriya. In kana doubting, ka yi browsing, duk inda ka ce Sarkin Dutse za ga Sarkin Wasai ne. Ya so da a ce ya samu halatta saboda mahimmancin wannan taro don ɗaukaka addinin Musulunci, amma muna sane da yanayin lalurin da ke tare da shi. Shi ya tura ni a matsayin Galadima kuma hakimin Arewa in zo in halarci wannan taron. Na biyu shine yana taya shi proprietor Sheikh Yusuf, yana kuma sa albarka da irin yunkuri da ya yi na kafa wannan makaranta har ya kai mai yau gashi an samu waɗansu sun graduate, wato sun sauka. Wannan abin alfahari ne a duk wani wanda yake riƙe da masarauta irin na addinin Musulunci, saboda primarily principal role nasu shine yaɗa addinin Musulunci. So duk inda ka ga duk wani basarakin yanka, in ya ga wannan ana samun cin gaba, to abin farin ciki ne, kuma dole ne dafa. Saboda haka irin jawabai da maluma mun masana addinin Musulunci da Kur'ani suka yi a nan, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, saboda mun karu kuma yaran sun karu. Allah ya biya ku, ya ba da ladan wannan nasiha da aka yi. A gaskiya ni a observation da na yi da na zo a madadin mai martaba, sai na ga har da manya-manyan 'yan siyasa waɗanda sai ya zamanto suna da ruwa da tsaki A ganin cewa addinin Musulunci yana cin gaba, suna taimakawa, particularly distinguished senator elect da ya tafi. Saboda haka Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa da siyasan da kuka shiga, don mun ga alaman cewa za ku taimaki addinin Musulunci. Duk kuma wanda zai taimaki addinin Musulunci ya shiga wannan sa, Allah ya taimaka masa. A ƙarshe, su ɗalibai da Allah ya ba su fahimta da juriya suka yi wannan karatu, muna jawo hankalinsu kamar yadda maluma suka yi magana, ba wai har da suka karatun Kur'anin kawai ba, da za su yi amfani da shi. Kuma muna kyautata zaton sun karɓi na baya, gobe su ne za su koyar da na gaba. Saboda haka ku yi amfani da karatun da kuka yi, ku zama kaman cewan ku ne masu karɓa, za ku kuma koyar da na gaba. Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Iyaye waɗanda suka jajirce don su ga cewan yaran nan ‘ya'yansu, waɗansu ba su suka haife su ba, waɗansu sun goye su ne kawai, waɗansu kuma sun same su ne akan hanya sun raine su. Saboda haka wannan abin alfahari ne, mu ma iyaye muna alfahari da wannan, kuma muna addu'an Allah ya ba mu ladan haka ɗin. Shi mai martaba Sarki Wasai a nashi gudumawa ya ce gudumawarsu na iyayen kasa na ɗaukaka addinin ba zai kare ba. An daɗe da farawa kuma ba za a tsaya ba, kuma za a ci gaba har iya rayuwa da kuma waɗanda za su karɓe su. Saboda haka ya bani kuɗi, ya ce irin sadaka da jari a taimaka don tabbatar da cewa wannan makarantar ta ci gaba. Ɗan tallafi ɗan ƙarami, amma sadaka fa baya yawa baya kasawa, ladan shi ake nema kuma ba zai kare ba. Ya bani kuɗi naira 50,000, ya ce in bayar don taimakawa da wannan makarantar. Allah ya sa albarka da abin da aka bayar, da wanda shi ya bayar, da wanda ya yi niyan bayarwa, da wanda bai yi niyya ba amma ya taimaka da kwakwanyen shi da iliminsa, ya faɗi an ji, ya fi kuɗi ma. Allah ya biya mana buƙata, ya ba mu ladan taron da muka yi a nan. Kuma muna fatan da mu da muka zo daga nesa da wanda suna kusa, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya daɗa ƙarfafa mana gwiwa wurin taimaka addinin Musulunci. Mun gode, Allah ya kara ɗaukaka wannan masarautar nan namu na Bauchi, wanda ma'adakin Bauchi na farko shine Sarkin Wasai. Kuma rawanin da Sarkin Bauchi Yakubu ya fara naɗawa da ya karɓi tuta shine ma'adaki. Duk wani rawani a Bauchi yana bayan wanda aka fara naɗawa ne, shine madakin Bauchi, shine Sarkin Wasai a yanzu. Allah ya kara bunkasa wannan dauda, kuma muna godiya da wanda suka kafa. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu da rahama, mu kuma Allah ya kyautata namu bayan nasu.
At-takbir. Mai martaba bayan zamansa uba kuma an zo hadda tsaraba na kuɗi don ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Muna godiya sosai wa duk waɗanda suka zo har zuwa ƙarshen wannan taro da muke zuwa ƙarshensa a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka fara da karatun Alƙur'ani, za a rufe da karatun Alƙur'ani, tunda Alƙur'anin ne ya tara mu a nan baki ɗaya. Na tabbata bakinmu ba za su gajiya da jin karatu daga Alƙur'ani mai girma ba. Bai fi minti 3 zuwa 4 ba shine zai zama abu na ƙarshe, rufewa da karatun Alƙur'ani a maimakon rufewa da addu'a da aka sa. Ina Safiya daga cikin ɗalibai, ina Musa daga cikin ɗalibai, sai kuma ɗaya daga cikin Officers Ja'far shi ma zai zo ya dan mana karatu. Baya gaba da tsaro, Ja'far ɗalibi ne na Alƙur'ani, shi ma za mu so ya dan karanta Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واحد واصب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
التكبير.
Akwai daga baya daga ƙarshe-ƙarshe mai girma tafi da Langai, muna tare da shi a nan, Alhaji Iliya Manu. Akwai kuma wato sarkin kudin Langai, shi ma Alhaji Umar Abbas da tawagarsu, da kuma shugaban majalisar malamai na Jos ta Kudu, ina ganin ko daga Bukur, muna tare da su da tawagarsu. Akwai babban shehin malami Sheikh Rabiu Bukur, duk muna tare da su a wannan waje. Saboda yanayin lokaci, a mana afuwa, ba za a samu mu ba mu kowa dama sai ya yi magana ba. Muna neman afuwa. Allah subhanahu wata'ala ya komar da kowa gidansa lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare, ya kiyaye da kiyayewarsa.
Kowa idan ya tashi zai tafi gida, Allah ya sauke cikin aminci. Mun gode, mun gode, mun gode. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.